Banda abin Bala har da hidima haka.
Ya za a yi?
Ah, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi.
Kai Bala ka yi ƙoƙari. Allah saka da alheri.
Hajiya, musamman ma ji wannan.
Eh?
Wannan ma har ya fi kyau. Ji wani ma.
Ya san abu. To babu ma irinsa a karkarar nan. Kyau.
Mama kenan.
Yau kwanan ka nawa da zuwa?
Wallahi yau kwana 3 da dawa gaba ɗaya.
Sannan ai ya kamata dai za a yi mana ɗan kwana 2 a nan.
Kwana 3 ma.
A lallai kan to ai mun ji daɗi ka yi zumunci. Kuma banda abin ka Bala, maimakon tun da ka ga hankalinka ya kwanta da ita, kuna son juna, me na wannan? Shi kansa babanta ka ga yana da faɗa ya hana ta ta kula kowa. Amma in dai ya fuskanci kai ne, ya ga ka zo da magana auren nan a guje zai karɓi abin. Domin ka san mahaifiyarka ita ce Ummul aba'isin haɗa aure na da shi. Ƙwarai kuwa.
Na faɗa musu. Kin san ina shigowa daman tun kan zo muna magana da su ta wayar yaya.
Eh, Allah sarki.
Na kira shi yana bani su, to ina mun dan fara magana da su.
Salamu alaikum.
Shine sai wa alaikum salam.
Malam, baƙo muka yi ai.
Allah sarki. Ci kuma.
Malam me haka? Baƙo ne fa.
Ba ku kawai ya.
Bala ne fa. Ɗan gidan Gwaggo Ladi.
A to ke kika san shi, ni ba san shi ba.
Ɗan gwaggon da ka aure ni a hannunta? Ya mishi bayani to da kanka.
A ba gane ni ba ne?
Bai Allah, mu za mu aure a gurin maza muke auren mata. Ba mata muke zuwa mu ce maza za mu aure mata a hannun mata ba. Ba zai yiwu ba. Ni ban san shi ba. Ban Allah ba manya na gidanku? Da ba sai ka tsaya a waje ba sai an maka iso. Ka shigo ka zo ka Nana da ƴan mata ga ƴan mata ga abin haka ake yi. Haka ake yi.
Yanzu wannan muharrami na ne fa malam.
Ai baba gani duk gida ne ai shi yasa haka na shigo. Yanzu na je wani wurin in shiga musu gida kai tsaye.
Ya zo ne ya gabatar da kansa.
Dan uwanku ne?
Ɗan uwanmu ne.
To tsakanin Mandawari da Gwale da Yakasai ga ya mun ko da ko Fage a ina yake? Gwammaja? Gwammaja? A ni ban taɓa ganin Gwammaja wannan. A Gwammaja yake yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Haka yake a Gwammaja yake kwana?
Ƙwarai kuwa.
Na sha gaishe ka ko in ka zo gidan.
A kai. Ta yi makanka ba.
Zuwa ya fa Ahmad zai kwana 3 a gidan nan.
A ina?
Nan.
Uku! To ni kuma na ina?
Wai malam me kake nufi? Ko ka fito daga ɗakin ka ka dawo nawa, shi ya kwana a can ko mu ban mai ɗakin ya kwana a nan.
In bata da gidan, bar masa gidan, shi kenan kan gari ya waye. Ya ci kwari gangara sabon gari. Ƙarshe ɓullar sabon kasuwa. Kai, ban Allah, masallaci za ka yi. Na yadda ma ɗan uwansa ne, na yadda, amma masallaci ake zuwa. In ka je masallaci ka buɗe ka shiga, alabashi in baka rashin sa'a ba, da aka koro wa'ancan mutanen ku zo su yamu da kai su kashe ka.
Na yi sallah fa. Ba sallah ba ai na yi sallah.
A can za kwana.
Ahmad.
A can za kwana. Fita, fita,
Mama shikenan to.
Malam, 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 malam.
fita, fita. Hauka ce yi?
Malam wani irin cin mutunci ne haka? Wani irin cin mutunci ne eh?
Ba wani cin mutunci ke har da ɗan uwanki.
Ka rufe ido?
Ke? Ke? Ban raba ki da wannan yarinya ba. Farko tukuna ma. Ban raba ki da ita ba. Ke?
Aunan ma matan ma ba ged ne?
Ban raba ku da ita ba.
Ina za ka da kayan?
Wallahi dukan ta zan yi. Wallahi tallahi zaki. Nan na kiyo, nan na kiyo. Nan na ki bi.
Ka koya mata sa jambaki.
Nan zaki bi.
A'a, a'a, a'a. A'a, a'a.
Abba, ƙawata ce fa.
Ko tare ka ife. Sai ki miki mutunci.
Ni in kana abubuwan ka yanzu na gane cewa akwai taɓuwa.
Ta koya mata jambaki da huda. Daga nan sai beji.
To ba za ta yi kowa hurɗa da kowa ba, ni kaɗai ka yadda in hurɗa da ita?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Ni kaɗai? Bari in tattara kayansa. Ya tafi da tsiyarsa, shi ma ya san mutuncin kuɗinsa.
A to ai abin da za a yi da ke. Kin gane ko dukiya ce ba abin nan zaki ko ba gaskiya ba. Saboda Allah, saboda Annabi ya kawo dukiya kuma a cikin har da turare.
A'a, ajiye mai turare. Ajiye, ajiye, ka ajiye kar ka fesa.
Kin ga ɗaya,
Tunda baka ƙaunarsa ka ƙyale mai kayansa a bashi.
kin ga wannan in kika bari aka tattara aka fita da shi nan waje aka samu ɗan kolin nan suka samu ya za su yi daraja. Samu.
Ga waya, har da waya ya kawo mata. Kuɗin da ya kashe bawan Allah nan, ka zo ka ci mai mutum.
To lallai shikenan ikira mana yarinya ikai ta bayan gida ikarce mana katanga ne.
Haka kullum ya cuce mu. To Allah ya tona ma sirri. Hada.
Shi ma na yi ma na san mutuncin ɗan uwana. Tun da rufe ido kake idan ciwon ka ya tashi, dan yanzu sai dai in kira ka mai larura.
To.
Wallahi sai dai in kira ka mai larura.
To shi ke.
Yawwa. Tashi ɗauke mu shiga ciki.
Saboda na hana ga wannan ga ta wayar ce. Saboda na hana na yi wurin zuwa gurin iyata ku.
Wannan ne zaka kalle shi ka ce mai ɗan gala? Kuma a gabana don cin mutunci?
Ke dan ma ke zuwa.
Sai ka rufe ido ka rinka ci min mutunci?
Ke dan ma ke zuwa Lagos ne ko a Port Harcourt? A Fata ana rawa. Tab. Yaran nan na Aminu Arraus ranan muna shiga Port Harcourt a tsakiyar titi. Ana kada musu diski.
To na ji, Allah ya baka lafiya. Allah ya yanke maka ya baka lafiya.
Hauka ake yi a mai da mu bugi ba giro ma ya kwali hauka ake yi.
In su ba su yi haukan ba kai ka yi. In ba su yi haukan ba kai ka yi. Wallahi baka da lafiya da sauranka. Wallahi notuka duk sun kwakwance. Will driving ya tafi sai addu'a.
Yawwa. Ai Rahida kwana biyu.
Kai, kai. Ba gurin Rahidar muka zo ba, Hadiza Gabon ce. Hadiza Gabon. Wato kwana biyu na ga ba kya yawan kawo ɗinki. Ya sa na ce to ba in biyo baya domin in ji me dalili.
Wace ce Hadiza Gabon?
Gata.
Rashida dai. Hadiza Gabon tana sa hoda.
Au haka ni a he makarai na hau.
Yawwa. Yawwa ka kare.
Ka san ita ce ta yadda Nokia ta kama kuka.
Farkon zuwan ta binni ke.
Wallahi tallahi.
Eh, farkon zuwan ta binni.
Wato abubuwa sun canza.
Yawwa, ci gaba ya zo a Majalisar Ɗinkin Duniya sai da aka bani lamba yabo ta ɗaya ta birɗa ba awo.
Ci gaba ya zo. Haka ne. Eh, haka ne.
Yanzu mun ba awo da wannan, yanzu da wannan muke katako muke sa he mace ta yi rigingine he in aune ta.
Katako ake tona mutum. A yi awo.
Alƙur'an ɗan zan kaba mata katako nake biya muke ke kawai na fidda samfur he muke swaga.
To kuma inda hankalinki zai dawo jikinki. Da kika karki rinka yawan ganin shago a rufe.
Yawwa.
Mun fasa zaure muka yi ƙofa saboda shiga.
Eh.
Ko da na ji shi yasa mana na ga in na zo nake tarar da shagon a kulle.
A haka ne.
Kuma gwamnati ta ba mu aiki yanzu kowane lokaci jirgi zai sauka ƙofar gidanmu.
Kullum.
Kuma yawwa gwamnati kuma ta ba mu aiki a local government.
Saboda tsaro da irin sharrin mutanen nan. To ai yanzu ma ina da wasu atamfofin, amma saboda idan na je ina tarar da gurin a kulle.
Auna ta zo ta yi balas.
Ai na ga miki Jaje Bush, Jaje Bush na ƙasar Bangladesh, Jaje Bush.
Ta zo ta yi balas.
To ai ban gane wannan abun nan ba.
Da kana haka haka zaki.
Auna ta ta zo ki balas. A Switzerland.
Ci har abinci gaba.
Raba ɗaya sosai.
Raba kafa. Yawwa.
Ta yaya?
Ke haka zaki ke.
Ka san aikin da aka koya mana a
Salamu alaikum.
Kai kai kai, yaya?
ka'ida.
Aiki muke. Aiki muke.
Lafiya ke Hadiza.
Baba, teloli ne ɗinki zan ba su.
Ke yi cikin gida, in ki je.
Baba, ka ga fasafur ne fa wannan.
Ke yi cikin gida ne ce miki. Tafi ne ce.
Baba, ka ga fasafur ne fa, dan Allah awo fa da katako, dan Allah dan annaba baba.
Ki tafi ne ki shiga cikin ki tafi ne ce miki a. Wallahi zan cika ne ki. Ki tafi.
Ku auna shi baba na.
Eh, da ma auna shi.
Ku auna shi baba na.
Kai.
Ya ke samu
Kuma nan kai, kuma nan.
Auna shi.
Auna shi in an ka a tamfar shi.
Ya haka haka za ka
Shi.
Kai kuma nan. Zan talla maka mari ba.
aiki.
Me ya kawo ku?
Mu muka kawo kanmu kuma
Allah ne kamu.
Haka kuka kawo kanku.
kai.
Kuka kawo kanku.
Eh, Allah ne kamu.
Ke
Ki same matan.
ke kuma bari shigo gida.
Za ki gani a rufe murin bula ta cikin gida.
Wallahi bari shigo bari shigo cikin gida zaki ci kaniyar ki.
Ka rabu da yi. In Allah da wallahi sai ta ka ɗinke riga za mu yi mata.
Zaki ci kaniyar ki bari shigo. Kaga yaran banza marasa kunya.
A tamfa za mu ɗinka ma.
In Allah ne mun ɗinka maka a tambaye mun da kai.
Wallahi kuma da hankalinku. Ni da kuke kallo na kuma da hankalinku.
Amma san ɗan ta'adda ne.
Yaran banza marasa kunya haka kawai.
Basharan nan ki zo mu tafi duba kawo.
A'a ya kuma a bar shara kuma kamar ya zan yi duba kawo ba ni zan fara fita ba. Me yasa kike irin wannan ne?
Na ga tun da ya kwanta jinyan nan bata taba zuwa ta duba shi ba ta ce mai sannan.
Eh. Na fa son ku gane. Ku dinga sanin takun ku a gidan nan. Yarinyar nan yanzu nake sa mata hijabi, ki daina ƙoƙarin yage shi. Ni fa yauce yauce na ba fasa sarki ba. In kun je lalle da ita ba ita za ta bashi magani ya warke koya. Ba Allah nake warkar da mutane ba?
Ba ita za ta warkar da shi ba. Kaga mai gida.
A unguwan nan fa ina da yan rahoto.
A'a. To,
Yawwa. Duk takun a nan wani
kana da 'yan rahoto? Kana dai da munafukai, sa'idawa, ma'abota shige da fice. Shine yanda ka sa min ido haka kai ma sun sa ma ido. Yanda suke baka tarihin wani suna ba da tarihin ka.
To shi
Ko kuwa?
Ba 'yan zaman gindin bishiya ba? Saboda haka ta yaya za ka gicciye 'yan nan daga cikin dangi? Wannan bawan Allah mahaifina ne, shi ne waliyina, a hannunsa ka aure ni, waliyanka suka danƙa mai sadakina. In bata je ba ita ma hidimarta ta tashi wa zai zo mata?
Kar kowa izo.
Kawun nawa?
Mu sai mata.
Amma dan me zan tambayi unguwa ka banni ita ka ce ba za ta ba? Dan me?
Magani za ta dura masa warware ko me?
Karbi.
Eh? Kin ga? Ina sa wa harin na hijabi. Ina sa mata hijabi kina ballewa. To.
In na dawo ka ce ba ƙofar gidanka ba.
Ku fa dawo.
Kan ina maka mutunci har sai na raina ka.
Raini sun yaushe? Magi bugen dangar? Kin bayyana ni magi bugen dangar?